Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tike na a ƙarshen babin da yake yin magana wato akan limanci. Insha Allah yau za mu shiga sabon babi da malam yake cewa babun jami'un fi sala. Babin da yake tattare da dukkanin wasu ababen da suka shafi wato sallah. Da farko malam yake cewa wa aqallu ma yujzi'u al-mar'atu min al-libasi fi salati ad-dir'u al-khasifu as-sabiq. Yake cewa mafi ƙarancin abin da zai isar wa mace wato ta sallanta ya samu karɓuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala shine me ta samu ad-dir'u, shine riga. Dole zaki nemi riga ki saka, sannan ya kasance yana da kauri, sannan kuma as-sabiq wanda yake da wato tsayi, shine yake cewa allazi yasturu zuhuru qadamaiha, wanda har zai suturce wato bayyanawar wato kafafuwarta. An gane? Abin da zai je rufe mata har diga-diganta shi ake buƙata za ta saka. Da mace za ta saka kaya ba tare da ya kai ga kafanta har ya rufe mata diga-diganta ba, sallanta ba za ya samu karbuwa ba, saboda hadisi da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle fa Allah subhanahu wataala baya karɓan sallar mace wacce take wato a ta isa munzili, wataala baya karɓan sallar mace sai dai da wato alkhimar. Idan ko har mace bata saka khimar ba, ko kuma bata saka kayan da zai suturce mata dukkanin jikinta ba, sallar ta ba mai karbuwa ba ne. Sai malam ya ce wa huwa alqamisu wal khimaru alkhasifu, shine wato alqamis. Idan aka ce alqamis shine dai riga da aka sani wanda zai rufe mata tun daga saman kanta, wuyanta, har ya zuwa ga dukkanin sassan jikinta. Sannan kuma wato alkhasifu ya kasance wato a yana da kauri, ba a son riga sharshara ta yi amfani da shi wajen gabatar da wato ibadanta. Sannan kuma malam yake cewa wa yujzi'u ar-rajulu fi salati thawbun wahidun, yana isarwa ɗa namiji yin sallah da tufa kwalli ɗaya tak. Abin da yake nufi da thawbun wahid, misali jallabiya kwalli ɗaya mutum zai iya saka, ko dogon riga guda ɗaya mutum zai iya sakawa ya sallah. Sannan wala yughatti anfuhu wa wajhuhu fi salah, namiji ba zai rufe hancinsa ko kuma fuskarsa a yayin da yake yin sallah ba. An gane? In dai har kai ɗa namiji ne, ba a yarda ka rufe hancinka ko fuskarka kai sallah ba, sai dai fa idan akwai wani laruri, laruri na rashin lafiya, ko akwai wani bandeji, ko akwai wani ciwo a fuskarka, idan ka bar shi a buɗe ta yi ƙura ko kuma wani abu ya zo ya shiga. To in ba haka ba, ba a yarda ka ce za ka rufe fuskokinka ko kuma hancinka a yayin sallah ba. Ya mace kuma malamai suka ce za ta iya rufewa idan hakan ta kama. Au ya dhummu thiyabahu, ko mutum ya wato naɗe tufarsa. An gane? Mutum ya naɗe tufarsa domin ya ce zai yi sujjada a kai, shi ma hakan ba a so. Za a ga wani wai don gudun kada goshin shi ƙasa ya ɓata zai shimfiɗa tufarsa ya yi sujjada a kai, ko kuma ya naɗe wani gefen tufarsa. Wannan duka babu shi a cikin wato sunna. Au yaktifu sha'arahu, ko kuma mutum ya juyar da gashinsa, na'am, sai ya ce zai yi sajada a kai, ko kuma dai ya mayar da dai gashinsa shi ma kamar wani abun da zai ɗan nannaɗe shi a cikin sallah, duka dai wannan makaruhi ne. Sai ya ce wa kullu sahwin fi salati, duk wani mantuwa da mutum ya yi a cikin sallah, bi ziyadatin, in har da ƙari ne, to falyasjudu sajadataini ba'da salam, zai yi sujjada guda biyu bayan sallama. A kula da nan sosai, duk ƙari da mutum ya yi a sallah to zai sujjada ne bayan sallama. Ƙari, a kula, ƙari sujjada bayan sallama. Sannan duk wani ƙari sujjada bayan sallama, saboda hakan ta faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ƙari ya same sa a sallah, sai kuma ya sujjada ba'da salam. Sai ya ce ya tashahhudu lahuma, zai yi tahiya a gare su, sannan wa yusallimu, zai kuma sallama minhuma, daga gare su. Bi ma'ana Idan har kai ƙari bayan ka kammala tahiyarka, ka yi sallama, sannan kuma ka ƙara yin sujjada guda biyu, sai kuma ka yi musu tahiya, sannan kuma sai ka yi musu sallama. Shin yin tahiya ga sujjada ƙabli ko kuma sujjada ba'adi, yaya hukuncinsa? Shin sunna ne, mustahabbi ne, ko kuma dai akwai magana a kai? Insha Allah za mu yi magana a wannan karatun namu. Sai malam ya ce, wa kullu sahwin yunqisu, duk wani mantuwa da mutum yayi wajen tawaye sallah, wajen rage a cikin sallah, to falyasjudu lahu qabla salam, mutum zai yi sujjada ne qabla salam. An gane, muka ce ƙari ba'da salam, rage kuma qabla salam. Iza tamma tashahhuduhu, idan har mutum ya kammala tahiyarsa, a madadin ya yi sallama sai ya yi sujjada guda biyu. Daga nan kuma summa tashahhudu, daga nan sai ya yi tahiya, sannan kuma wa yusallim, sai ya ƙara yin sallama. Amma waƙila, wasu maluma suka ce la yu'idu tashahhud, ba zai nanata tahiya ba. A nan wajen, shin zai nanata tahiyan ne ko ba zai nanata tahiya ba? Mafi yawanci hadisan da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai wanda aka ce yana nanata tahiya, akwai wanda aka ce baya nanata tahiya. Ala ayyi halin, idan da mutum zai nanata tahiyarsa, babu matsala. Idan da mutum bai yi tahiya ba, kawai sallama yayi, nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sa. A dunkule dai, kamar yadda muka faɗa, akan nanata tahiya, sannan kuma mutum ba zai nanata tahiya ba. Kowane idan ka yi, yayi. Sannan malai ce, wa man naqasa wa zada, duk mutumin da ya rage sannan kuma ya yi ƙari duk a cikin sallah ɗaya, to sajada qabla salam, zai yi sujada ne qabla salam. A karatunmu na Akhdari muka ce janibin rage shi yake rinjayar wato janibin ƙari, don haka mutum zai yi sujada wato qabla salam. Sai malai ya ce, wa man nasiya an yasjuda ba'da salami, duk mutumin da ya yi mantuwa akan rashin yin sujjadarsa na ba'da salam, to falyasjuduhu mata zakarahu, zai yi wannan sujjada a duk lokacin da ya tuna sa. Ka yi sallah na farilla, sujjada ba'da salam ya kama ka, a madadin kai sujjada ba'da salam din sai ka manta, to ana bin ka carry over na wannan sujjada ba'da salam ɗin. Ko da bayan wata, ko da bayan shekara, idan har ka tuna cewa fa ashe kai ana bin ka sujjada ba'da salam a wani sallah da ka taɓa yi, to in har kana da alwala, a lokacin za ka yi wannan sujjadan nan, daga nan kuma sai kai sallama. An gane? Sai mala ya ce, wa in tala zalika, ko da kuwa hakan ya tsawaita, kai dai wato ana bin ka sujjada ba'da salam. Sai ya ce, wa in kana qabliyan, idan ya kasance wannan sujjada nan qabla salam ce, sajada in kana qariba, sai kai sujjadansa in kana kusa. An gane? Madukar baka tashi ka je wani waje ba, sai ka tuna cewa akwai sujjada qabla salam a kanka, to shikenan za ka yi wannan sujjada. In har bayan ka riga ka yi sallama tukunna ka tuna, za ka yi sujjada ba'da salam a madadinta. Amma in har ya ja lokaci fa, wa in ba'uda, in har ya ja lokaci, ibtada salatahu, sai mutum ya ƙara sabon sallah. Illa an yakuna zalika, sai dai fa in har ya kasance haka din min naqsi shay'in khafif, in har ka tawaye wani abu ne wanda yake ba mai yawa ba, abu ne wanda yake ɗan kaɗan, to ka surati, kamar sura ka manta, ma umil Qur'an, a yayin da ka karanta Alqur'an, wato ka karanta Fatiha sai ka manta sura, to daga nan wannan suran nan babu komai. Sujjadar qabla salam naka dan baka yi ba, wannan insha Allah ba zai bata maka sallah ba. Aw takbirataini, ko kuma takbirori guda biyu ka manta baka faɗe su ba, Allahu akbar, a wani waje ma Allahu akbar baka faɗe su, wannan duka sunna ce wacce take wato khafifa. Aw tashahhudaini, ko kuma tahiyayi shi ma baka yi su ba, wannan shi ma babu komai. Wa shibhu zalika, da kuma makamantan haka, sunnoni waɗanda suke ba masu nauyi ba, hakan ba za su ɓata maka sallah ba. Sunnoni masu nauyi yana daga ciki kamar bayyana karatu ko kuma asirtawa, waɗannan duka sunnoni masu nauyi ne. Ko kuma zama tare da rashin karanta tahiya, wannan duka sunnoni masu nauyi. In ka manta waɗannan, dole sai ka yi wannan sujada qabla salam ko kuma ba'da salam. Sai ya ce fala shay alaihi, babu komai a gare shi. Sai ya ce wala yujzi'u sujudu sahwi li naqsi raka'atan, sujjadar mantuwa baya isarwa mutum dan ka manta raka'a ɗaya a cikin sallah. Na'am, sallar azhar sai kai raka'a uku, sujjadar qabli ko ba'di ba zai gyara wannan sallar nan ba.
Sannan wala sajadatin, sannan mutumin da ya manta bai yi sujjada a cikin sallah ba, sujjadar qabli ko ba'di ba zai ɗauke masa ba. Wala litarkil qira'ati, hakanan a yayin da ka manta karatu ba, sujjadar qabli ko ba'di nan ma ba zai ɗauke maka ba. Au fi raka'ataini minhuma, ko kuma a cikin ruku'ai guda biyu baka samu kayi karatu ba, to hakan nan duka sujjada qabli ko ba'adi ba zai yanke ba, zai gyara maka wannan sallar nan ba. Me zaka yi? Zaka jefar da wannan raka'an nan, sai ka kawo wata raka'a sabuwa a madadinta, kamar da muka karanta a cikin littafin Akhdari in za a iya tunawa. Sai malam ya ce wa kazalika fi tarkil qira'ati fi raka'atin min as-subhi, hakanan idan mutum ya bar yin karatu a raka'a, bi ma'ana a cikin sallar asbahi baka karanta karatu ba, to hakan nan ma sujjarka na kabili ko na ba'adi ba zai ɗauke maka ba, sai ka ƙara sabon wato raka'a. Sai malam ya ce waqtulifa fi sahwin an qira'ati fi raka'atin min ghairiha. So maluma sun yi saɓani, shin idan mutum ya manta bai yi karatu a cikin raka'ansa ba a salar azahar, la'asar ko mangariba ko isha'i, ya manta, shin wani raka'a nan zai wurgar ne ka wani raka'a? Faƙila, wasu malamai suka ce yujzu fihi sujudu sahwi, idan mutum ya sujjada qabli ko kuma ba'adi, hakan ya wadatar da shi. Shine waƙila, wasu maluma ma suka ce yulghiha, zai jefar da wani raka'a nan da ya manta bai yi karatu a ciki ba, wa ya'ti bi raka'atin, sai ya zo da wata raka'a sabuwa. Waƙila yasjudu qabla salam, wasu maluma suka ce zai sujjada ne qabla salam, amma wala ya'ti bi raka'atin, ba zai zo da wata raka'a ba. Wa yu'idu salata ihtiyatan, in ya sallame zai ƙara yin sabon sallah domin hankalinsa ya kwanta. Ala ayi hali, in har ka manta baka yi karatu a cikin raka'anka a cikin sallar azhar, la'asar, mangariba ko isha'i ba, idan kai sujjada qabla salam, insha Allah ya wadatar da kai. Wa haza ahsanu zalika, kuma yin hakan shine yafi, shine me kai wata sabuwar sallah din shine yafi, saboda hankalinka zai samu nutsuwa insha Allah ta'ala, in ji malam. Karatun mu ne kenan, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.